Bismillahirrahmanirrahim. Mai ka maida ni kashi na biyu. Sai ga Fatima nan ta ce wai Anti Islaha ta fito su tafi. Ai kuwa ina jin aka na yi sauri na fito da manjana a inda na ɓoye. Na fito da sauri, dama ita Fatima tuni ta yi gida. Ni kuwa sai murna nake yi yau zan rama abin da yake min. Ya yi kwalliya da ƙananan kaya, ya yi kyau sosai, riga ce a jikinsa fara tas. An yi rubutu kamar haka gaban rigar, "I miss you." Sai dariya yake yi, a zuciyata na ce yanzu za ka yi kukan takaici. Wannan kwalliyar sai dai wata ba ita ba. Na ƙarasa inda yake da sauri, ina yi ina juyawa, irin wani abu ya ɗauke min hankali. Ai kuwa muka yi karo da shi, duk manjan ya juye masa a jikinsa. Ni kuwa zuciyata ta yi fari tas kamar sallah. Na yi saurin tsugunawa a gaban shi ina ba shi haƙuri. Sai ‘yan murya nake kamar gaske. Ba ki da hankali, saurin me kike yi ne haka? Don Allah yaya ka yi haƙuri, ɗan malele zami da ni da Fatima. Tabɗijan, lallai Husna yau kin jawo kanki da ke da Fatima. Ya sa wani yaro ya kira ta, dama tana bakin gate tana ta dariya. Ta san da gayya ta yi haka, ta kalle shi, idon nan nasa ya yi jajawur, ran shi ya yi masifar ɓaci. Na baƙin cikin abin da na yi masa, shi baƙin cikinsa duk wannan kwalliyar da ya ɓata lokaci yana yi ta tashi a banza. Gaskiya Husna ta gama da ni. Duk wannan ɓacin ran da yake, bai ma gane an ɓata masa motansa ba. Baƙin ciki ya ƙara turnuƙe shi, ya ce mu kama kunnenmu. Muka fara, ya ce ya san wannan ɓata motar da aka yi ma mu ne. Na ce mu ba mu ne ba, mu ba mu ma san wanda ya yi ba. Amma ka yi haƙuri, mun daɗe a aka mun jigata, sannan ya ce mu tashi. Mu je ƙofar ɗakinsa mu jira shi. Ni tun daga wannan lokacin na fara jin tsoro. Fatima, don Allah ki yi haƙuri, na san babu ruwanki. Ni ce na ja miki. Babu komai Husna, tunda mun baƙanta masa. Ai kuwa sai gashi a sukwane da irin bulalan nan da ake dukan doki da ita. Ya tura mu cikin ɗakin nasa, ya dinga dukan mu kamar Allah ne ya aiko shi. Sai da ya farfasa mana jiki sannan ya rabu da mu. Ya sake wankansa, ya canza wasu kayan ya fito fes da shi. Ya sa yaro ya wanke masa motarsa, mu kuwa ya bar mu da ciwon jiki. Dama ya kira Anti Islaha, ya ce ta zauna zai kira ta idan ya gama. Gidan su Fatima muka shiga muna kuka sosai. Ummarsu ta ce me ya same mu? Muka gaya mata, ta ce zai zo ya same ni, tunda shi ba shi da hankali zai muku irin wannan duka. Ni dai banda kuka ba abin da nake yi, kafin wani lokaci zazzaɓi ya zo ya rufe ni. Abin kamar wasa, sai ga na har da suma. Duk hankalin 'yan gidan ya tashi, su kuwa 'yan gidanmu ma ba su san ma me yake faruwa ba. Sai da ya Muktar ya zo neman mugun, sannan ya sani. Umma ta ce ka ga abin da ɗan uwanka ya yi musu ko? To wallahi zai zo ya same ni. Ba zai dake su haka kawai ba, akwai abin da suka yi masa. Fatima ta faɗi abin da ya faru. To kin ji ko Umma? Laifinsu ne. Ai dole ya musu irin wannan dukan saboda kuɗin da ya kashe a kan kayan kuma sun zo sun ɓata mai da manja. Kuma motar ma na san su ne. Umma ta ce, yi min shiru. Ya yi sauri ya ɗauko mota ya kai ni asibiti, muna zuwa aka bani gado. Suka yi min allurar bacci aka sa min ruwa, har dare ban san inda nake ba. Saboda mun daku, duk mutane sun tsorata da ganin yarda nake yi. Ina farkawa na ga mugun a kusa da ni a bakin gado a zaune. Na yi saurin rufe fuska, haba 'yar ƙanwata, yi haƙuri mana. Ban zaci dukan da na yi miki zai kai haka ba. Umma ta ce tunda ba jikinka ba ne ba. Ka samu yaran mutane za ka kashe, ka ga mugu, ni kuwa na ƙi buɗe idona, ballantana na gan shi zuciyana ya yi min baƙi. Don yanzu jina nake duk duniya ban da wanda na tsana kamar sa. Haka ya ƙarashi surutunsa ya tafi, har da kayan dubiya. Ni kuwa cewa na yi ba na ci, a mayar masa da abinsa. Haka kuwa muka yi kwana 2 a asibitin aka sallame mu. Umma kuwa ko asibitin bata zo ba. Cewa ta yayi daidai tunda ba mu da kunya. Yaya Muktar kuwa dariya ya riƙa yi min, wai magani na kenan. Ya yi kwalliyarsa kin je kin ɓata masa, ko wacce aka yi domin ta ma bata kalla ba. Ai ina kallon ki kina ɓata masa mota, kawai shiru na yi miki. Ni kuwa na yi shiru ban ce komai ba, tunda na san yanzu muka fara ‘yar haka da shi. Don wallahi na ɗauki alƙawari sai na yi masa abin da ya fi haka ma. Anti Islaha kuwa nasiha take yi min akan na daina masa irin haka. Na yi mata shiru.
Don ita ma haushinta nake ji. Sai ka ce ta rasa masoyi, ta tsaya tana ɓata lokacinta a kansa. Kusan kullum sai ya zo wurinta zance, ta shigo da kayan ciye-ciye, ta bani na ƙi amsa. Na ce Allah ya kiyaye na ci abin da ya fito daga hannun mugu. Sai dai ta yi dariya, Umma kuwa ta ce kar na ci, na yi wa kaina. Gobe su Anti Islaha za su tafi, ya ku aiko mata da kaya masu yawan gaske. Da na ci da na sawa, ni dai kawai kallon su nake yi. Da safe za su tafi ya aiko su yi sallama, sun daɗe suna hira. Ni kuma na rasa me zan yi masa ya ji haushi. Na je na ɗauko magen kusa da gidanmu. Na zagaya ta baya, na wulla masa. Yana juyowa bayansa ya ga magen. Inda ka sanya suma, ya ƙwalla wani giggiwar ƙara. Ni kuwa banda dariya ba abin da nake yi, zuciyata ta yi fari tas. Yaya kawo maka ita nai ta taya ka hirar soyayya. Yaya a sha soyayya lafiya, na wuce gida ina dariya. Ko tsoron abin da zai biyo baya bana yi. Muktar ya shigo gida yana dariya. Husna, na rasa abin da ya haɗa ku da Mozambique. Shi yasa in ya kama ki baya miki da wasa. Ya Muktar ba shi sarkin soyayya ba, shi yasa na kai masa mutuniyarsa ta taya shi. To ki je ki faɗa a gaban shi. Fatima ta shigo su yi sallama da Anti Islaha. Sai ta ganta a waje. Wai yaya ya shigo gida yana ihu, wai kin sa masa mage, wai kin kunyata shi a gaban Anti Islaha. Na yi dariya, ai so na yi ya suma. Ta yi dariya har da kwanciya. Husnat kenan ta ya mugu. Anti Islaha ta shigo gida take faɗa wa ummansu wai zai kai su gida. Ta ce a'a, sai dai ya kai su tasha su hau mota. An yi an yi ta bari yayan ya kai su taƙi. Ta ce a'a, wahalar ta yi yawa. Don tsokana ar da turo Anti Islaha wai na shirya na yi rakiya. Na ce a'a, ni fa duk abin da zai haɗa ni da shi ba so nake yi ba. Na raka ta bakin motan, tana shiga, na yi mata sallama. Na ce yau za ki bar wani da kwanan tagumi, da kwanan rashin bacci, kin san sabon shigar soyayya. Allah ya sa kar ya kwana yana mana ihun rashin ki, kin san mu kuwa babu mai tausaya masa. Na ce Anti Islaha sai mun zo in an yi hutu. Ke ma Fatima za ki zo ko? Ai ke ma kin sani. Allah ya kiyaye, na yi saurin shigewa gida. Yayan mugu ya shigo wai na fito mu tafi na rakiya. Wai don rashin kirki irin nawa, rakiyan ma sai an ce na fito na yi musu? Na ce na ƙi, wayan mugunta za ka yi min a hanya. Ka san kai mugu ne. Ya kalle ta, na gode Husna tunda kika zage ni. Sai da Umma ta saka baki sannan na yarda na fito muka tafi. Ya riƙe min hannu ya buɗe min bayan mota na zauna. Ita kuma tana gaban mota, Fatima tana motar su yaya da ummarsu. Anti Islaha cewa ta yi ba za ta iya shiga motar surukanta ba. Shi ne yaya ya ɗauko mota ya ce shi zai kai ta. Fatima ta kame a gaban mota, ni kuwa ina bayan mota kamar munafuka. Mun kai su tasha, a hanyar dawowanmu ne ya tsare ni da ido. Me yasa na saka masa mage a gaban masoyiyarsa? Na ce ka yi haƙuri don Allah. Ai babu magana haƙuri. Tunda bana jin maganarsa, to yau a tsakiyar titi zai tsaya da ni da shi mu mutu gaba ɗaya. Kowa ya huta, ya ɗago min fuska, ya ce kin ga kenan, ga ƙabarinki ga nawa. Duk wanda ya kai mana ziyara sai ya riƙa tunawa da mu. A riƙa cewa kullum cikin faɗa suke, gashi sun mutu rana ɗaya. Na dinga ba shi haƙuri amma ya ƙi haƙura, wai yau sai ya yi magani na. Ya tsaya a tsakiyar titi, ya fita daga motar ya bar ni ni kaɗai. Wai babban mota ta zo ta take ni, na mutu kowa ya huta. Ai kuwa na dinga kuka da ihu, kafin wasu lokaci mutane sun taru. Shi kuwa yana can ɗayan tsallaken titi, yana zaune yana ta zabga dariya. Shi dai yana so wai ya ga ina kuka a cewarsa. Mutane sai tambaya ta suke yi wai lafiya? Ni kuwa cewa ne wani mutumi ne ya sato ni. Ai kuwa cewa suke yana ina, Allah ya tona masa asiri. Kafin wani lokaci mutane sai ƙara yawa suke, go slow, wajen ya cika. Har an fara fasa masa gilas ɗin motarsa. Sun farfasa gilas ɗin ya yi kwatsa-kwatsa. Shi kuwa da ya ga za a yi masa ɓarna, ya tsallako da gudu bai san abin da na ce musu ba. Ai kuwa yake tambaya me ya faru, suka riƙe shi, ya raina musu hankali, a ina ya sato ni. Da ya ga dai abin yana nema ya rikice masa, sai ya ce ni ƙanwarsa ce. Kuma a tambaye ni, na ce ni gaskiya ban san shi ba. Ni dai na fito zan tafi gidan yayata, ya ce in shigo ya rage min hanya. Yayyai na shigo, na ƙi, shi ne ya hura min wata hoda.
Kawai sai gani na nayi a cikin motar ina magagin bacci. Sai yanzu na farka na gane abin da ya faru, shine na saka kuka. Shi dai tsayawa yayi kawai yana jin ikon Allah. Ana cikin haka sai ga motar su ya Muktar da Fatima. Wajen cike yake da mutane, da suka ƙaraso sai ya lura motar Muzambil ce ai wannan. Ya fito yake tambayar shi, lafiya ko accident kuka yi ne? Shi dai kawai shiru yayi, bai iya masa magana ba. Yaya cewa yayi, Husna, me yake faruwa ne? Ni dai kawai kuka nake, na fito da gudu na shige cikin motar ya Muktar na je na samu Fatima. Shi ko yaya Muzambil ya yi shiru ya kasa cewa komai. Mutanen da ke zagaye a wurin suke tambaya, ka san shi ne? Ya Muktar ya gaya musu dangantakar mu. Sai mutane suka fara ba shi haƙuri, har zuwa lokacin bai iya cewa komai ba. Bayan mutane sun gama gaya wa Yaya Muktar abin da na ce musu, a daidai lokacin Ya Muktar ya tsinka min mari. Ashe baki da hankali, Husna? Yaya shi ne fa ya ce zai bar ni mota ta take ni na mutu. Kuma sai ki yi irin wannan shashancin? Da ƙyar Yaya Muktar ya lallaɓa Ya Muzambil ya sa shi a mota muka tafi. Yana shiga motan ya zabga min wata harara. Ban san sanda fitsari ya zille a jikina ba. Na jiƙa motan nan jaƙaf. Fatima kuwa jikinta ya yi sanyi ko magana ba ta iya yi. Ta san cewa zan haɗu da azaba mai tsanani a wurin Ya Muzambil. Ni dai a tsorace nake, muna ƙarasawa gida ya ƙara daka min wata harara. Ya sauko daga motan ya shiga gida. Ni dai ko da yaushe a tsorace nake, don ko bacci nake mafarki nake yi yana mun mugunta. Amma har zuwa yanzu bai ce mun komai ba, na san cewa yana nan yana ƙulla min irin azabar da zai gana min. Mugun ya shigo gidanmu, gabana ya faɗi, a hannun shi da kayan da na zuba mishi manja. Sai ya ce gashi nan in wanke mishi. A lokacin na fara wanki, har aka yi sallar isha ban gama ba. Gashi na fara jin yunwa, su kuwa suna ta cin abincinsu suna dariya. Sannu Husna, wai na sha wanki. Na zauna ina cin abinci, da ya kalle ni sai ya sake dariya. Ai kuwa na saka kuka, ikon Allah, me nai miki? Umma ta ce, kai ne ma ka ƙula ta. Ya ce to yi haƙuri, ‘yar ƙanwata, kin ga ma ni tafiyata. Ni dai na yi masa banza, Umma ma kwashewa ta yi da dariya, wai na fiye shagwaɓa. Yau tun safe nake gaya wa Umma idan na dawo daga makaranta ɗan wake zan yi. To Allah ya dawo da ke lafiya, idan ma aiki bai yi min yawa ba, ni zan yi miki. Ki bar shi ma kawai Umma, idan na dawo ni zan yi. Muka tafi makaranta, dama Juma'a ce, da wuri ake tashin mu. Sai da na gama yi wa Umma duk abin da zan yi mata, sannan na ɗora ɗan wake na. Yaji na mai daɗin gaske, sai a lokacin na shiga wanka na yi kwalliyar Juma'a. Na yi kyau sosai, riga da siket na sa na atamfa, na saki gashina. Na zauna a tsakar gida ina jira a sauko daga masallacin Juma'a na yi sallata. Sai da na idar da sallah na ɗauko ɗan wake na, na yanka ƙwaina da albasata da tumatir, na murmusa magi. Duk wanda ya kalla sai ya bashi sha'awa. Ga su yaya nan suka shigo, na yi musu sannu da zuwa. Shi ma don Umma tana nan ne, na ɗauki ɗan wake na na shige ɗaki. Ni kuwa mai cin wannan ɗan waken sai ya shirya. Ai kuwa kafin na rufe bakina ya shigo. Wai rowa zan yi masa? Ni dai na yi masa shiru, ya fara ɗaukan ƙwan, wai sai dai mu ci tare. Kuma shi baya cin yaji, wai sai dai mu ci haka. Ko mu saka magi. Na ce banda wanda na saka, ni dai gaskiya ba zan iya cin ɗan wake ba yaji ba. Ai kuwa sai dai mu ci haka, in ba haka ba kuma ki haƙura. Na yi saurin zuba yajin a gabana, na ga dai duk da haka ci yake. Ai kuwa na gauraye ɗan waken nan gaba ɗaya da yaji. Wai bana jin magana, ƙarshe ma sai ya riƙe min hannuna guda biyu da hannunsa guda ɗaya. Ɗayan kuwa cin ɗan wakensa kawai yake har sai da ya cinye gaba ɗaya. Ai kuwa na zunduma wani irin ihu, Umma ta shigo da sauri tana tambaya lafiya me ya faru? Shi ne kuwa ya faɗa mata wai akan na cinye ɗan wake shi ne take wannan ihu. Umma ta yi dariya, kai dai Muzambil da tsokana kake. Umma na ce mu ci tare, taƙi, na ce kar a zuba yaji taƙi, ni kuwa na cinye gaba ɗaya na barta tunda ba ta ci. Ai ta san kayanta nawa ne, ba zan taɓa barinta ta ci abu ita kaɗai ba. Ya ƙara jawo lemon zoɓo da na haɗa ya shanye shi tas ya yi gyatsa. Umma ta ce ku dai kuka sani, banda abinta ba sai ta yi wani ba, minti nawa ne. Shi dai ya yi shiru yana ta dariya, haka ina kallo ya fice daga gidan. Ni kuwa ina ta kuka tsabar baƙin ciki, yunwa tana ta ci na. Umma tai tai na zuba wani abincin na ci, ni kuwa na ƙi.
Haka na zauna har wurin la'asar. Ƙarshe ma na tashi na ce ni gidan Inna zani, kakarmu kenan, ta wajen uba, kuma sai ranar Lahadi zan dawo. Umma ta ce Allah ya kiyaye, in kin je can ai kya ci abincin. Ai kuwa sai ga yaya mugu nan da kaya a leda, wai na yi haƙuri na zauna. Ya fito da wata ƙatuwar kaza a leda da su lemu, ga su ice cream, ko kallon kayan ban yi ba, na ci gaba da shirye-shirye na. Umma ta ce ai yaji za ta yi mana, kai ne ka ja mana. Suna yi suna dariya. Wai gidan Inna za ta tafi ta yi mata kwana 2. In har tana son zuwa gidan Inna, to sai dai ta je ta wanke fuska ta zo ta zauna ta ci abinci, sai in yi mata kwalliya. Umma ta ce au kai ne ma za ka yi mata kwalliyar? Umma to ai har yanzu ba ta iya ba. Au duk ɓata lokacin da take a kwalliya? To kin ji sai ki ba da himma. Umma a kan shi zan ƙara himma? Sai ka ce wani mijina ya yi saurin cewa mijin wata rana ko? Umma dai ta bar wajen ta ce zancen ba nawa ba ne. Haka na zauna na ci abincin na sake wanka na ƙara shiryawa. Ya ce wai bari ya rage min hanya, na ce ni ba na so a ƙafa zan tafi. To ki yi haƙuri kar ki faɗa wa Inna laifin da na yi miki, kin san halinta. Ashe kana jin tsoronta, kar ka je cin ɗumame ta hana ka ko? Ni dai na yi tafiyata na rabu da shi. Da safe na tashi a gidan Inna hankalina a kwance, sai dariya take bani. Dama na faɗa mata abin da yaya yake min, ta ce ai zai zo ya same ta. Na ga mai bashi ɗumame, kullum sai ya zo ya cinye min ya haɗa ni da kayan zaƙi. Ko an faɗa masa ni irin wannan kayan suna gabana ne, ai sai su. Duk na gama yi mata aikin gida, dama da daddare da na zo tuwon alkama ta yi, da miyar kuɓewa. Na ci kuwa sosai don ya yi min daɗi. Da safe ta ce in faɗi abin da nake so a dafa min, na ce ni ɗumamen tuwon da take dafawa zan ci. Ai kuwa ta zubo min, ta haɗo min da man shanu da yajin daddawa. Na zauna zan fara ci kenan sai ga ya mugu ya shigo. Ya yi min kyau sosai da shaddarsa milik, ga takalminsa baƙi da hula kalar ratsin takalmin da milik. Yaushe rabon da ya irin wannan shigar? Inna ta kalle shi ta yi dariya, ka ga angon gaske. Yau an yi shigar manyan mutane, da ma haka kake yi kullum. Da ka fi kyan gani. Ya yi dariya, ka ga tsohuwa mai ran ƙarfe. Kawo min tuwona na ci na tafi, yau ɗaurin auren abokina ake. Matar ƙauye ba gaisuwa? Na ce ina kwana yaya? Daga haka ban ƙara cewa komai ba. In ya ji haushi to ya yi aure. Ai an kusa, me kike ci na baka na zuba? Ya jawo min kwanon tuwona. Tunda an hana shi to bara ya ci na mutuniyarsa. Ta ce ai kuwa baka isa ba, ka takura mata a gida, ka zo nan ma ka ce za ka takura mata? To taimaka min ki bani na ci na tafi, kar na makara. To ba ta abinta, gaskiya Inna sai dai mu ci tare. Ai dama a gida tare muke ci. Ta yi dariya, to Allah dai ya nuna mana wannan aure. Tabɗijan, me zan yi da matar ƙauye wanda har yanzu bata iya yin kwalliya da kanta ba? Ni ne fa nake yi mata, gashi ba ta son yin kitso. Ni kuwa ina son mai yin kitso. Ai ni Inna biki ga budurwata ba, ta gama haɗuwa. Inna ta yi dariya, kai dai ka sani. Ni kuma na ce ba zan ci da shi ba, shi kuwa ya dage sai dai mu ci tare. Inna ta yi dariya, kai dai yaron nan wallahi da abin dariya kake. Ni dai haka na zauna muka ci tare da shi don ya sauri ya tafi ya bar mu mu huta. Amma saboda neman rigima da aka zo ƙarshe cewa yayi sai dai na bar masa. Inna ta ce kai dai ka ji kunya, kai da kake babba baka bar mata ba, sai dai ita ce za ta bar maka. Sai dariya yake yi, ni kuwa a zuciyata ina tunanin abin da zan yi masa. Yana wanke hannu, ni kuma na kama rigarsa na riƙe. Ya juyo, ke meye haka? Na ce yaya shaida zan yi maka. Kowa ya san ka ci tuwo kafin ka taho. Na kama rigarsa na riƙe zan saka masa miya. Sai ga Inna, nan ta riƙe min hannu tana bani haƙuri. Akan na bari ya dawo ko meye sai na yi masa. Shi dai yana ta dariya. Wai da na gama da shi yau, da kuwa sai ya kusan sumar da ni. Ita dai Inna sai dariya take ta yi mana. Ya fice da gudunsa yana ba da sallawu. A yi mana ɗan wake kafin na dawo. Sai da ya fita, Inna take cewa sai ka ce ajiye mu yayi. Dama na yi niyyar yi miki ki ci ya ishe ki, tunda ya yi miki wayo. Jiya kin yi ya cinye miki. Na ce wallahi kuwa Inna, na gode sosai, wallahi ina son ɗan wake. Ai kuwa da wuri zan yi miki ki ci ki ƙoshi tun kafin wannan mutumin naki ya dawo ya hana ki ci da yawa.
Ni na wake da rogo ma zan yi mana, sai na haɗa da fulawar da kuke yi da ita. Banda zamani, yaushe ake yin ɗan waken fulawa? Ai na masu ƙiwa ne. Ni kuma da murna na hau daka yaji, yaji ya ji magi sosai ya yi daɗi.
Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari.